Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce, kashi na 25.
Har cikin gidan baba mai gadi ya mata iso, da Anisa ta fara cin karo. Ta watsa mata wani irin kallo da ya sa hancin cikin ta kaɗawa. Kewa kike nema? Baki na rawa Nasiba ta ce, Alhaji nake nema. Kan uba, daɗi na kike nema? Uban me zai miki? Shegiya karuwa, har gida? Hayaniyar da Anisa ke yi ne sa Hajiya Saude sakowa ta ce, Ani ke da waye? Ta bi Nasiba da kallo, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Nan take ta ji tsanan Nasiba. Ke me kike yi a gidana ƙarfe 7 na dare? Nasiba ta yi shiru. Karab Anisa ta ce, wai daɗi take nema. Mima ta ce, ke ko turo ki aka yi ki kashe shi? Ko ki faɗi me kika zo yi ko mi miki zindir wallahi. Jikin Nasiba ya fara rawa. Da ta sani da ta yarda sun zo tare da ni ne. Dan sai da ta buƙaci ta rako ta saboda dare, amma ta ce a'a, ta bar ta za ta iya. Ai dare bai gama yi ba. Kuma yanzu za ta dawo. Nadamar rashin barin Nene ta biyo ta take yi. Saude ta ce, ku karɓo min leda hannunta, wataƙila asiri ne a ciki. Ana so a juye min hankalin miji. Mima da Anisa suka yo kan Nasiba. Iya tsorata ta gama tsorata matuƙa. Mima ta damƙo ledar. Kar ki bari kowa ya ga magungunan nan sai Alhaji. Tunda kin ga mutanen gidansa ma suna cikin zargi. Ba mu san waye mugun a ciki ba. Maganar Malam Usman ta faɗo mata. Da sauri ta fusge leda daga hannun Mima. Mima ko ta kantse Nasiba da mari. Marin da bata taɓa gani an yi wa wani ba ko da a fim. Ta sa ihu, ihun da ya fargar da Alhaji Habib da ke sama. Dama tuntune yake jin hayaniya ƙasa-ƙasa. Da sauri ya sako ganin yarinyar na mai kama da Rafi'a a durƙushe ta rungume wani abu. Anisa da Mima suna ta jibgarta kamar Allah ya aiko su. Ya ƙaraso inda suke a guje, ya ɗago ta, Saude ta sa salati. Shi kenan karuwarsa ce. Dubu yanda ya ɗago ta? Alhaji, wannan ya cikin taka kake bi? Ya ɗago jajayen idanuwansa ya kalle ta, amma sai ya kasa magana. Ya ce, Nasiba, tashi mu tafi. Tana kuka ta miƙe. Saude ta ce, Alhaji kar ka fita. Cak ya tsaya, amma ga mamakinta sai ta ji ya ce, ki yi haƙuri yanzu zan dawo. Ya ja Nasiba har gurin motar shi. Ya mata umarni ta shiga. Saude ko kamar wacce aka dasa a gurin, idanta ya koma bula. Wata sabuwa in ji ɗan caca. Yau Alhaji ne da yi mata gardama? Mima ta ce, la, sis ya fita. Ya fara miki gardama. Saude ta yi wani ihun takaici ta bar gurin kamar za ta tashi sama. Sai da ya fara fita bakin gate ta ɗan yi fakin ya ce, ‘yata, ban san ta ina zan fara baki haƙuri ba. Ni na ja miki, ki yi haƙuri dan Allah. Ta tsagaita gugan ta ce, ba komai daɗi. Ta ciro leda ta miƙa masa ta ce, gashi in ji malam, ya ce za ka dinga sha safe da rana da dare, kuma ka dage da addu'a, ka dinga tsayuwar dare. Insha Allah za ka fita daga sharrin mai sharri. Yayin da take mai bayani sai ya ji ta burge shi, ya ji yana son ta, so irin wanda yake wa Rafi'a. Ji yake da ma a ce ‘yarsa ce. Ya nisa ya ce, na gode kin ji, Allah ya miki albarka. Ya sa hannu ya ciro kuɗi masu yawa ya bata. Ta girgiza kai ta ce, a'a, ba zan amsa ba, dan Allah ne. Ya ce, na sani, ni na baki ki karɓa. Ƙyan karɓa ta ce, zan je gida. Ya ce, to barin kai ki asibiti a duba ki. Ta ce, a haba, ba komai. Ya ce, kin ga fuskar ki yadda ta kumbura kuwa, dole a duba ki. Ta ce, Allah ba komai, zan je gida kafin ne ta shiga damuwa. Ya ce, dama zan bi ki in ba su haƙuri kan abin da ya faru a sanadiyata. Ta ce, Daddy, that's not necessary, please. Ya nuna ta da yatsa ya ce, ba na son musu. Ki nuna min hanyar gidanku. Ta ce, to. A sanyaye ta shiga nuna masa hanyar gidan. A'a, muryawa nake ji kamar ta Zaidu bawan Allah. Murmushi ya ce, ni ne dai nenan muni da Sibi. Ta ce, wace ce wanda take tsala kuka haka? Ya miƙa mata ya ce, jikar ki ce. Ta karɓe ta ta chilla ta sama ta cafe. Ta fara yi mata tawaye sai da ta yi shiru. Sannan ta shiga ɗaki ta goyo ta tsaf da zani. Ta fito ta kalli Rafiq da ke ta faman shan ƙanshi. Tun sallama da suka yi lokacin da suka shigo bai sake cewa komai ba. Da murmushi ta ce, a'a, gaye ya aka yi ne? Na ga fuskar ka yau kamar lokacin da kake dun. Sai kuma ta yi shiru tare da kai hannunta baki tana dariya. Ya ja guntun tsaki ya kawar da kai gefe. Nena ta yi gatsina irin na I don't care ɗin nan. Ta ce, ka ji da shi, dunkum dangin tsaka. Ya kalle ta da sauri. Ta ce, ka ji ai, cewa ne dunkum, ko ba tsaki yayi ba. Sai magani ya fara aiki sai ya birkice. To yau overdose zan maka. Tsakin ya kuma yi. Shi dai zai dariya kawai yake yi ya ce, Nena mu mun same ku lafiya? Ta janyo kujera ta zauna ta ce, lafiya lau, ya mutan Ingila. Haka ka koma? Ka ga yadda kai kyau kuwa? Kamar ɗan Amurka. Dariya kawai yayi. Ta ce, wannan fa? Ta nuna bayanta. Ya murmushi ya ce, ‘yar guri na ce. Ta ce, a wannan ba jika ba ce, wannan ‘yata ce, ni ‘ya zan yi da ita. Ina mamarta? Rafiq ya tsaki yana faɗin, she asks too many questions. Tana da damuwa, ga ta da hayaniya.
Shi fa a ran shi ya maganar, bai san magana ta fito fili ba. Nena ta miƙe ta shiga ɗaki. Can sai ga ta tara da wayar caja ta rediyo. Cikin ɗaga murya ta ce, "Zai da bawan Allah, yau ko ni ko Dunkum." Ta hau ƙoƙarin kwanci Aiman da ke bayanta, wai za ta yi wa Rafik dukan tsiya. Zai da ya saurin tashi, don shi a zaton shi wasa take yi. Amma yanda ya ga ta dage ya sa shi ba ta haƙuri. Shi kuwa Rafik yana nan ko gezo bai yi ba. Ta ce, "Haba Zai da bawan Allah, na daɗe ina haƙuri da Dunkum. Sai ta gaya min maganganu yana min turanci. Ran na habban gaje ni ya ba ta kaina ya wuce. Na gaji, yau ko ni ko shi." Zai da ya shiga bata haƙuri. Yana wa Rafik ido alama ya bata haƙuri. Shi kam ya ɗauke kai kamar bai san tana yi ba. Ana cikin haka ne Nasiba ta yi sallama. Daga muryarta ne ta san cewa ba lafiya ba. Ga baki ɗayansu suka zuba wa soro ido. Nena ta yi saurin ƙarasa gunta ta ce, "Sibin ne, me ya samu fuskarki?" Nasiba ta ce, "Ba komai." Ta ɗan yi gaba, sannan ta tsaya kusa da Uncle Zaid ta ce, "Ina wuni, an dawo lafiya?" Bata jira amsar shi ba ta yi gaba zuwa ɗaki. Dan idan ta tsaya doguwar magana fashewa za ta yi da kuka. Zaid kuwa duk ya biya damu yana so ya ji matsalarta. "Ke Sibi," in ji Nene. Jack Sibi ta tsaya don ta ji yadda Nene ta kira ta in a serious tone. Nena ta matso kusa da ita ta ce, "Ni na san baki da abokin faɗa kuma ba kya neman tsokana. Kina da gaskiya ma ana iya dukan ki ki kasa magana. Ki gaya min, wani ɗan abun uban ne ya bige ki har ya kumbura miki fuska haka?" Kamar jira take yi ta fashe da kuka. Nena ta sake hawa sama ta ce, "A gidan su Dunkum ɗin ne aka bige ki? Iye? Ki gaya min." Ita dai bata fasa kukan ba. Rafik ya guntun tsaki ya matso kusa da ita ya ce, "Kin je gidanmu ne?" "Yo eh, daga gidanku take mana. Me kika je yi gidanmu?" Cikin faɗa ne ta ce, "Kai da Allah dakata mu, go gefe. Zaka tasa ta a gaba da faɗa. Sako ta kai wa babanka. Shine aka samu wasu watsatsin suka mata haka. To wallahi ba zan yadda ba. Ko uban waye taɓa min jikata sai ya yaba wa aya zaƙinta." Sai a yanzu zai dai magana duk da bai gane me suke nufi ba. Ya kalli Rafiq ya ce, "Calm down, Fik. Ne na faɗa ba zai magance komai ba. Bara yi abin a tsanake. Sibi, su waye suka bige ki?" Cikin shekar kuka ta ce,
"Wasu mata ne su biyu, don sun ce in ba su ledan hannuna naki. Shi ne mamansu ta sa suka dinga dukana. Sai da babansu ya zo ya ƙwace ni, tare muke yana waje."
A hankali Rafiq ya ce, "Anisa da Mima." Nena ta ce, "Babban bala'in can, wallahi da ita Anisar, da uwarta, da kowace tsiya ce ma sun tsokalo tsuliyar dodo. Ba su san da su taɓa Sibi gara sun kamu da muguwar masassara ba? Yau sai na gwada musu wace ce aminan nan Mamman." Ta figi hijabinta da ke kan igiya. Aiko duk suka yo kanta. Zaid ya saurin riƙe mata hijab. Aiko ta daddage ta bige hannun Zaid. Daidai sauro ta ci karo da wani mutum ta kalle shi ga lala ta ce, "Kai kuma fa?" Gabaki ɗayansu suka bi bayan Nene. Rafiq na ganin baban shi a nan shi ya ce, "Interesting, Daddy a gidan Nene?" Sai kuma Zaid ya ce, "Yaya, me kake yi a nan?" A nan Nene ta gano bakin zaren ta ce, "Au to, Alhaji Habib Lema ne? Gaya min. Da sanin ka ne matarka da 'ya'yanta suka yi jika ta mugun duka?" Alhaji Habib duk ya dabarce, bai taba ganin tsohuwa mai masifa haka ba ya ce, "Ki yi haƙuri, wallahi ba da sani na ba ne, ni ne ma na karɓe ta." Nena ta ce, "Yo abin arziki kai? Dalilin wa aka bige ta? Na ce dalilin wa?" A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, a dalili na ne. Hakan ba zai sake faruwa ba." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, hakan ba zai sake faruwa ba. Dan yau watan cin ubansu ya kama har ita matar taka." Ta hanyar fita da sauri, Sibi ta riƙo ta. Da suka shiga bata haƙuri tana faman ciccijewa banda Rafiq da ya koma gefe yana murmushi. Sai a yau sake tabbatarwa ne na yar daru ce. Da ƙyar suka shawo kanta don tana matuƙar ganin kimar Zaid. Ta dawo ta zauna akan kujera. Nasiba ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri. She's always like this." Murmushi ya ce mata, "Kar ki damu." Ya zauna kusa da Zaid da ke kan tabarma. Cikin gunguni Rafiq ya ce, "Ai da kun ƙyale ta ta je gidan mutane ta bige su." Ashe ta ji abin da ya faɗa. "Ai da kun bari na je da sai kaga ta yaya zan je hanna musu dukan tsiya. Sai ka tantance. Kai ma ba wai ƙyale ka nai ba." Uncle Zaid ya ce, "Fik, quiet." Zaid ya dubi yayin shi ya ce, "Yaya, wai me ya faru ne? Wani sako Nasiba ta kai maka?" A jiya zuciya Alhaji Habib yayi ya fayyace musu komai tun haɗuwarsa a gurin malam har kawo yanzu da ta kai masa magani. Zai da jinjina kai ya ce, "Ashe ba ni kaɗai nake ganin Nasiba kamar margayiya Rafi'a ba." Nena ta ce, "Kama suke yi wai?" Alhaji Habib ya bata amsa. "Ba wai kama suke yi ta halitta ba, a'a, yanayin su ne komai iri ɗaya." Rafiq dai bai ce komai ba, sai kallonta yake yi. Ita kuma hankalinta baya gun, yana kan Aimana da ke hannunta. Hayaniyar Nena ta hana ta bacci. Zai da ce, "Yayi to maganin da ya kamata ka sha su yadda ya kamata. Ko a samu ka daina jin yadda kake ji din. Allah ya sa a dace." Ya ce, "Amin Zaid. Fik, ka je gida ka kwaso kayan Aiman, dare na ƙara yi." A zuciya ya ce, "Seriously? She's sleeping here?"
Cikin ɗaga murya zai ce, "Yes Rafiq, she's sleeping here." Kamar zai yi magana ya fasa, ya juya fu kamar zai tashi sama. Nasiba ta bi shi da ido, a ranta ta ce, "Why? Yana da matsala ne don ta kwana a nan?" Ta taɓe baki. Injiniya, na ce ba za ka kai Rafiq gurin mai maganin nan ba? Yana maganin sihiri ko asiri ko aljanu, da ma masu taurin kai. Ni ma abin da ya sa na yarda da malamin ba ɗan tsibbi ba ne, kuma bai aiki da aljanu. Da kalmar Allah da addu'o'i da suke cin Alkur'ani da hadisai yake amfani. Ba a san inda za a dace ba. Wannan zuciya ta Rafiq tana bani tsoro. Zai da ce, duk da akwai canji a halayyar Rafiq, zan kai shi a duba shi. Nasiba, kin san gurin ai. Idan kin dawo daga school gobe sai ki raka mu. Nasiba ta yi gyaran murya ta ce, da akwai abin da baku sani ba uncle. Rafiq yana da magani already. Ko yau da Daddy ya ganni a gurin malam, ruwan maganin shi na koma na karɓo. Da wanda aka bashi da farko ya ƙare. Ruwan addu'o'i ne ya mai da shi ruwan shansa. Idan kuma a gidan nan zai ci abinci ma, sai a dafa masa abincin da ruwan maganin. Sai kuma wani maganin haɗin magunguna da yake sha. Shigen naka ne Daddy. Shi maganin zai sa haƙuri da dangana ne a zuciyar shi. To alhamdulillah dai an fara samun nasara. Allahu akbar. Cewar Daddy. Injiniya, ka lura da wani abu game da Rafiq bayan dawowarka? Zai da ya murmushi idan shi kan Nasiba. Da ta gama tafiya da imaninsa. Maganarta, yanayinta, komanta ya burge shi. Eh yaya, Rafiq is somehow changed. Na ga canji wallahi. Ashe akwai silar canjin shi. Nena ta yi magana. Ta ce ai da Muhammadu ya zo ne ya mishi wuri-wuri har aka samu aka karɓo masa maganin, kuma ya tilasta masa sai ya sha. Yanzu ma zai dawo in bashi na yau. Daddy ya ce, abin da ban gane ba. Zai dama ka san su Nasiba ne? Ya abin yake? Nena ta ba Daddy labarin haɗuwarsu da Zaid har kawo yau. Daddy ya jinjina kai, a ran shi yana faɗin, dama akwai irin mutanen nan masu mai da damuwar wasu tasu, kuma tsakaninsu da Allah ba don wani abu ba. Kai su ne ba abin yadawa ba ne, mutanen arziki ne. Ashe su ne sila sakowar da Rafik yake yi a yanzu. Allah ya musu albarka. Lalle su ne alkhairi ne a rayuwarsu. Daddy ya ce, ina mun gode ƙwarai da wannan karamci naku. Ba abin da zan iya biyan ku da shi. Amma ina son ɗauki nauyin karatun Nasiba. Wallahi daga sanda na fara ganin ta na fara santa. So irin wanda nake wa ‘'yata Rafi'a. Dan Allah ku bani wannan damar. Nena ta yi dariyar murna ta ce, ai jahili ne yake mai da kyauta. An baka dama, Allah ya bar zumunci. Su duka suka amsa da amin. Ya ci gaba da cewa, my daughter, ke kuma daga yau if you ever need anything, come straight ahead and tell me. Don't hesitate to tell me. Zan baki number ta. You can easily reach me. Ta yi godiya sosai. Da Rafiq ya shigo da sallama, suka amsa masa. Akwatin Aiman ne sai kayan wankanta, sai kwandon abincinta. Nasiba ta taimaka mishi ta shiga da kayan cikin ɗakin Nene. Bayan ta gama jerawa ta kwantar da Aiman akan gado ta sakar mata net. Nena ta kalli Rafiq ta turɓune fuska ta ce, "Ai sai ka je ka ɗauko maganin ko?" Bakin shi ya turo ya miƙe yana gunguni. Ya shiga ɗakin ya ɗauko maganin a inda suke ajiyewa a saman wardrobe. Sai da ya ɗauko ya jiyo ya kalli Nasiba da ke tariri ta Aiman za ta yi bacci. Ya taɓe baki ya fita da roban maganin. Ya nufi kicin ya ɗauko cokali. Daddy da Uncle Zaid suna bin shi da ido. Sai wani abu yake yi kamar yaron da ke tsoron magani. Duk sai ya ba su dariya suka gimtse. Kawar da kai ya miƙa mata, ita ma ta kawar da kanta ta amsa, su a dole ba sa shiri. Ta buɗe ta tsiyaya masa, kamar kullum ta toshe masa hanci ta ɗura masa. Ta kuma rufe masa baki har sai da ya haɗiye. Guntun tsaki ya ce, kina da matsala. Aiko igiyar cajin rediyon nan tana kusa da ita, ta wawuro ta shauɗa masa a baya. Ouch! Ya faɗa yana sosa bayan. Da Daddy da Uncle Zaid suka tuntsire da dariya. Ya kalle su ya ce, "It's not funny, it's hot." Nena ta miƙe tana faɗin, kana so in ƙara maka ne? Ba na hana ka turanci a gabana ba? Tsaki ya kalle su duka ya ce, "I'm out of here." Ya juya ya fita. Tana dariya ta ce, ai da ka tsaya mana. Kai karatunka iya Najeriya ne. Da ka tsaya na sa Zaidu bawan Allah shi da ya je Ingila ya turance min kai, ya kafirce min kai da turanci. Ai kam Daddy dariya har da riƙe ciki. Zai da kalli Nasiba da ke dariya ƙasa ƙasa ya ce, "Are they always like this?" Ta ce, "Yes, they are always like this all the time." Nina ta ce, au, kuma turancin ne? Su duka suka sa dariya. Daddy ya miƙe yana dariya ya ce, Nena da jikokinta ba za ku kashe ni ba, na yi gida. Gabaki ɗayansu suka yi dariya suka raka shi har gate, suka yi masa sallama. A waje suka ga Rafik zaune akan mota. Au, ashe bai tafi ba, cewan ne. Ke ma dai ki bar shi dan Allah. Daddy ya ce, Arlema, mu tafi kaji, kan Nena ta sake dukar min kai. Rafik ya lura da dariya suke masa. To me abin dariya? Guntun tsaki ya murtuke fuska, ya sako daga kan mota ya miƙa wa Zaid mukullin motar shi, ya bi bayan daddyn shi. Nena ta ce, "Good night gaye." Kallanta ya buga tsaki. Ta ce, au, dunkum dangin tsaka, da suka fashe da dariya. Sibinmu, zo ki taya ni kwasan kaya. Murmushi ta biyo shi gurin boot. Nena kuwa ta shige wata ciki tana murmushi.
Manyan ledoji ne guda uku ya kwaso su daga boot ɗin. Ya ce, "Mu je ko?" Ta ce, "Uncle Zaid cewa fa kai in zo in taya ka." Ya ce, "Kuma na gode ba, mu je." Sai kai dariya suka shiga ciki. Nena na akan tabarma ya dire ledojin a gabanta ya ce, "Nena mu ga tsaraba ki ta Ingila, ga kuma ta Sibi." Nena ta buɗe tana murna. Sibi kuwa kasa taɓa ledar ta yi. Ta ce, "Allah ya saka da alheri." Nena ta ciro dogayen riguna marasa nauyi. Tana murna ta ce, "Kamar ka san ina son dogayen riguna. Sai dai kawai na zumbula su. Kai madalla, madalla da zai da ɗan albarka, kai alheri ne. Allah ya biya ka ya raya zuri'a." Ta dinga shatato masa addu'o'i. Ya ji daɗin addu'o'inta ya ce, "Amin amin." Nena ta ce, "Ke baki buɗe taki ledar ba." Ta sunkuyar da kai ƙasa, Nena ta ce, "Ke tafi can, sha sha sha, miƙo min ni in buɗe." Kwalin waya ta fara cirowa iPhone 6s, sai doguwar riga mai wando da ɗan jacket ɗinsa mai kama da boyfriend jacket. Sai takalma, sai kuma kwalin turare da chocolate. Nena ta ce, "Anya zai da bawan Allah kayan nan ba su yi yawa ba?" Nasiba ta kalli kayan ta wutsiyar ido. Da sauri ta zabura ganin kwalin apple. "Uncle Zaid, I can't accept this. They are too much wallahi." Uncle Zaid ya girgiza kai ya ce, "They are not CB, they are all yours. Kuma za ki karɓe su gaba ɗaya." Nasiba ta girgiza kai ta ce, "Nena kin gani ko? Ki ce mai sun yi yawa. Ba zan iya karɓa ba dan Allah." Nena ta ce, "Gaskiya ne kayan nan sun yi yawa. Da gani za su yi tsada. Amma ya zan yi, aikin gama ya gama. Ingila ce balle a ce ya mai da su. Ya za ki dole ki karɓa. Amma next time kaka ƙara irin wannan kaji?" Zaid na dariya ce, "To ne ba za a ƙara ba. Yau ɗan albarka. Ke kwashe kayan ki ɗaka za mu hira yaushe gamo da Zaid ɗan albarka." Zaid gaya min, kana son CB ko? Don wannan kayan sun fi kama da na toshi. Ciyawa Nena tana mai ɗaga masa gira. Zaid da dabarce fara i'ina. Nena ta ɗago jirginsa ta ce, "Kai kakka wani damu. Na ji har kana wata in'ina. Ai tuni na harbo jirginka, son CB kake yi." Zai da ya murmushin jin kunya ya shafa ƙeya ya ce, "Nena ta ya kika sani?" Ta ce, "Kai Zaidu na fa kwana biyu. Ko kallon da kake binta da shi ai ya isa ya sa in gane. Balle ni nan da saurin gano abubuwa. Kaga ko Malush son ta yake yi." Zai da ɗan kallo ta ya ce, "Mahamud dai." Ta ce, "Shi fa, shi ma kallon da yake binta da shi ne yasa na ɗago shi. Kaga kar ka damu, kar ka ce ba za ka yi takara da shi ba. Ba na zaton ma ya sanar da ita. Hikima ta ce ta sa na gano shi. Kai saurin isar da saƙon zuciyarka gare ta, don bana tunanin tana kula wani ɗa namiji." Zai da share gumi ya ce, "Nena kina ganin za ta so ni? Ba za ta ce na mata tsufa ba?" Kai da Allah tafi can, kai tsoho ne? Duk tsufanka ka kai aminan nan mamman ne? Ko ni za ka aura iye? Ka manta kai haɗaɗɗen mutum ne da duk mace za ta so samun ka? Kai ai ba irin wanda mace za ta guje ka ba ne ko ta ce ka mata tsufa. Ko da ku kai tsohon ne. Kaga Zaidu, irin ka nake wa Nasiba addu'ar fatan samu. Kaga dai mu ba makwaɗaita ba ne, mu muna da rufin asirin Allah. Mun fi so a yi aure cikin rufin asiri da so da ƙaunar juna, ka gane? Gara ta auri wanda ya san darajarta da ƙimarta, kuma ni wallahi kai nake so da jikata. Shawara ɗaya zan baka, ka nemi so a gurin Sibi. Yanzu ne na kai ce, "Insha Allah ne zan nemi so a gurinta. Idan kuma Allah ya yarda zan auri Nasiba." Nena ta tafa hannaye ta ce, "Sibi za ta zama sadakata dan ni ina fannin ango." Zai da yayi dariya. A ɓangaren Nasiba ta gama jin komai da Nena ba iya sirri da ita ba. Ta rasa gane murna za ta yi ko kuwa. Tabbas Uncle Zaid ya kai a so shi, dan bai da makusa ko kaɗan. Bata damu da tsufar shi ba, amma ta kasa yarda namiji kamar Uncle Zaid ya ce zai aure ta. Ai ita kam ta dace. Ta nuna kanta da yatsa, wani Uncle Zaid ke so. Bata ankara ba ta ji yana kiranta. Ya ce ta ɗauko masa wayarta zai saka mata sabon sim a sabuwar wayarta. Da sai ta ji ta kasa fita. Nauyi da ƙimarsa suka ƙara a idanta. Da ƙyar ta fita tana sissinne kai. Nena ta shiga ciki bayan sun yi bankwana da Zaid. Yadda take yi ne ya bashi tabbacin ta ji su. Hakan ma daidai ne, ya samu sauƙin wani abin. Ya lura ta kasa daina murmushi. Da ƙyar ta iya miƙa masa wayar. Cikin muryar shi mai sanyi ya ce, "Sibin mu ni da ne, ya dai?" Ta ɗago a hankali, sai dai ta kasa haɗa ido da shi don kunya. Ya ce, "Ashe laɓa kika yi mana, kin ji ta ce gobe za a ɗaura mana aure ko? Shi ne kike ta jin kunya." Da sauri ta ce, "La, ba fa haka ta ce ba, cewa ta ka nemi so a gurina." Da sauri ta toshe bakinta, shi kuwa dariya ya ce, "Ashe dai kin ji komai. So tell me, za ki auri tsoho kamata?" Ta rufe fuskarta da hannu tana tura kanta cikin cinya. Ya ce, "Magana fa za ki ‘yan mata na. I love you, CB. Right from the first day. I want you to give me chance and experience the old school love." Da sauri ta tashi ta shige ɗaki ta bashi nan zaune don ya cika ta da kunya. Kalaman shi sun mata nauyi. Zai da ya murmushi ya ce, "I take that as a yes." Ya kwashi wayoyin duka ya tafi da su saboda zai kai a yanka sim ɗin. Ta window take leƙen shi tana murmushi. Muryar ne ta ji daga sama. Ja'ira. Ana so ana kaiwa kasuwa. Da sauri ta murtuke fuska ta fita zuwa kicin.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.